Yawa haka. Wannan ɓangare na 10 shine qada'u hawa'ijin nas, wato biyawa mutane buƙatocinsu. Kenan babin yana da alaƙa da taimakawa juna, tallafawa mabuƙata, agaza musu, da kuma ba da gudunmuwarka don wani ya samu biyan buƙata a cikin abin da bai fi ƙarfinka ba, ba kuma saɓa wa mahalicci ba ne subhanahu wa ta'ala. Inna ba'adan nasi ya ta'affafu min luju'in nasi ilaihi liqada'i hawa'ijihim. Malam ya ce haƙiƙa wani daga cikin mutane ya iya ya rinƙa kokawa saboda yawan komawar wasu mutane zuwa gare shi domin neman biyan buƙata. Ya ce, kai, mutane sun matsa mani, mutane sun dame ni. Ya ce, idza kana za wijahatin aw si'atin min al-mal. Idan wannan mutum ya kasance mai matsayi ne ko kuma yana da yalwar dukiya, sai ka ji yana kokawa ya ce mutane kamar ni kaɗai suka gani, kowa in ya taso da matsalarsa da damuwarsa sai ya tunkaro ni. Wani kuma ka ji yana faɗa, yana muzurai. Wala yadri, sai dai bai sani ba ne, anna man kana fi hajati akhihi, duk wanda ya kasance a cikin taimakawa ɗan uwansa don ya samu biyan buƙata, ko don ya yaye masa wata damuwa ko wani baƙin ciki, ko ya sama mashi wani sauƙi na rayuwa, kana Allahu fi hajatihi. To shi ko wannan mutum Allah zai kasance a cikin buƙatocinsa koyaushe. Wa anna Allaha fi auni al-abdi ma dama al-abdu fi auni akhihi. Mutumin bai sani ba ne cewa ai Allah Maɗaukakin sarki koyaushe yana cikin taimaka ma bawansa, ma damar wannan bawa yana taimakon ɗan uwansa. Allah subhanahu wa ta'ala zai kasance tare da shi a cikin biya mashi buƙatocinsa a kowane lokaci. Fala in taqdi li akhika hajatan, ko fala an taqdi li akhika hajatan ka an tu'allimahu aw turshidahu aw tahmilahu aw tuqridahu aw tashfa'a lahu fi khairin afdalu inda Allah min thawabi i'tikafika shahran kamila. Malam ya ce fala an taqdi, wallahi ka biya ma li akhika hajatan, dan uwanka wata buƙata, ka an tu'allimahu, misali ka koyar da shi, akwai wani abun da bai iya ba yana so ka koyar da shi, sai ka koya masa. Aw turshidahu, ko ka bashi guidelines, ka shiryar da shi, ai wannan assignment din ga yadda ya kamata ka yi shi, ai wannan aikin kaza da kaza za ka yi, za ka yi solving ɗin matsalar, ko kuma ga abin da za ka yi ka samu mafita. Aw tahmilahu, ko ka ɗauki nauyinsa akan wani abin da ya fi ƙarfinsa. Aw tuqridahu, ko ka ba shi rancen kuɗi, musamman idan ka san yana biya. Amma idan ka san ka ba shi ɗaya, biyu, uku, huɗu, baya biyan bashi, kuma kai kana ji a ranka baka yafe mashi ba, to ƙara in ya nema ka hana mashi. Da ya je cikin kabarinsa a ɗaure shi tamau ya ci duka, to ƙara ka hana mashi. Sai ka koma akan ƙa'idar unsur akhaka zaliman aw mazluman, ka taimaki ɗan uwanka idan yana wanda aka zalunta, ko idan yana azzalimi ko wanda aka zalunta.
Sahabbai suka ce, ya Rasulallah, mun san yadda za mu taimaki ɗan uwanmu idan an zalunce shi ko an cuce shi. To amma ya za mu taimaka mashi idan shi ne azzalimi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko hana shi zaluncin shi ne taimaka. To ko karanta masa kuɗi, aw tashfa'a lahu fi khairin, ko kuma ka tsaya masa har sai ka ga ya cimma wani guri na alkhairi. To kai ɗayan wa'innan abubuwa, afdalu inda Allah, shi yafi falala, shi yafi lada a wajen Allah, min thawabi itikafika shaharan kamila, sama da ka tare masallaci ka yi itikafi na wata ɗaya complete. Ka tare masallaci wata ɗaya ka yi itikafi. To ka biya ma ɗan uwanka da ke cikin ƙunci ko baƙin ciki ko damuwa buƙata, wallahi shi Allah ya fi so, kuma shi ya fi falala a wajen Allah sama da wannan itikafi naka na wata ɗaya. Fa'an Abdullahi bin Umara radiyallahu anhuma, ai akwai hadisi da aka ruwaito ko aka karɓo daga Abdullahi ɗan Umaru, Allah ya ƙara yarda da shi da mahaifinsa Umar ɗan Khattab. Anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, hakika manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, ahabbun nasi ilayya, ahabbun nasi ila Allahi anfa'uhum. Mafi soyuwar mutane a wajen Allah Maɗaukakin sarki shine wanda ya fi amfanar da al'umma, wanda ya fi su amfani ga ‘yan uwansa mutane. Umar da Abdullahi ɗan Umar, Allah ta'ala ya ƙara yarda da shi, ya ruwaito wannan hadithi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ahabbun nasi ilallahi anfa'uhum, mafi soyuwar mutane a wajen Allah. Idan kana so ka san wanda Allah ya fi so, to shine wanda ya fi su amfani, wanda ya fi amfanar da mutane. Wa habbul a'mali ila Allah azza wa jalla, kuma mafi soyuwar ayyuka na bauta ko ibada a wajen Allah Maɗaukakin sarki, sururun tudkhilahu ko tudkhiluhu ala muslimin, farin ciki da zaka sa wani musulmi, au takshifa anhu kurbatan, ko wani baƙin ciki da damuwa da zaka yaye masa, au taqdi anhu dainan, ko ka biya masa bashi. Ka san ba mutum ba ne mai ɗabi'ar cin bashi, ba mutum ba ne mai neman rikici, amma yau da gobe sai ta tilasta masa ya ci bashi, kuma aka hana shi sakat, ko aka ma kai shi ƙara aka ɗaure shi, sai ka zo ka biya mashi wannan bashi, duba da cewa dama ba ɗabi'arsa ba ce. Au tatruda anhu ju'an, aw tatrudu anhu ju'an, ko ka kore masa yunwa, yana cikin tsananin jin yunwa sai ka taimaka mashi da abinci, ko ka taimaka masa da kuɗin da zai saya shi da iyalinsa. To wannan shine aikin da Allah ya fi so, sama da sallarka idan kai mai sallah ne, sama da karatun alƙur'aninka idan kai mai karatun alƙur'ani ne, sama da zikirinka, sama da istighfarinka, sama da azuminka na nafila. Amma baka taimaka ma kowa sai azumin nafila, baka taimaka ma kowa sai zama masallaci, baka taimaka ma kowa wato sai yawan karatun Qur'ani. Ba a ce Allah ba zai ansa ba, Allah zai ansa, amma dai ga abin da Allah ya fi so, wanda in kai abin da Allah ya fi so, to shi ma sai ya baka abin da ka fi so, shine me? Aljanna Kuma ya biya maka buƙatocinka na alkhairi na zahiri da na ɓoye. Akwai buƙatoci na alkhairi wanda mutum ma bai san su ba, shine baya hararo meye makomar 'ya'yansa, za su zama mutanen kirki da suka san ciwon kansu, suka san rayuwa, suka san addini, ko ya za su kasance. To duka sai Allah ya jibinci wa'innan lamurra ɗin. Kai, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai tsaya nan ba, shi da kansa yake cewa wala an amshi ma'a akhil muslim, wallahi in tafi tare da ɗan uwana musulmi fi hajatin, a cikin wata buƙata da yake da ita, in taimaka masa, in tafi da shi har wannan buƙata ta biya, ahabbu ilayya min an a'takifa fil masjid shahar, shi yafi soyuwa gare ni sama da in yi itikafi na wata ɗaya a masallaci, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi na fi so sama da me in yi itikafi na wata ɗaya. Ga wani ɗan uwa yana cikin tsanani, yana cikin bala'i, yana cikin fitina, yana cikin musiba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to in taimaka mashi don a samu maganin wannan matsala, na fi son haka sama da in tare masallaci in yi wata ɗaya ina itikafi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai tsaya nan ba, ya ci gaba da cewa wa man kaffa ghadabahu satara Allahu auratahu. Duk wanda ya kame fushinsa, ko kuma ka ce ya kame na fushinsa, to Allah ta'ala zai suturce aibinsa. Mutum ne ya maka laifi, kana cikin tsananin fushi, amma ka iya kamewa. Wa man kadhama ghaizan walau sha'a an yumdiyahu amdahu. Kaga mutumin da ya iya haɗe fushi tare da cewa inda ya so zai iya ya zartar da fushin nasa, mana ya ce na kore ka, ko ya ce na anshe jarin nawa, ko na anshe kaza, ko na anshe kaza, yana da wannan damar, kar in sake ganin ka gidana, ko wani abu makamancin wannan. Yana da wannan damar, ba wanda ya isa ya ce dan me, amma kuma sai ya danne, ya taushe, ya kame. Mala Allahu qalbahu ridan yawmal qiyamah. To shi kuwa Allah zai cika zuciyarsa da yarda a ranar tashin alkiyama, zai tashi yana abun yarda a wajen Allah. A ce Allah ya yarda da kai, ba alkhairin da ya kai wannan. Wa man masha ma akhihi almuslimi fi hajatihi, wanda ya tafi tare da ɗan uwansa musulmi dan ya biya masa buƙata, hatta yuthbitaha lahu, har sai ya ga cewa wannan biyan buƙata ta tabbata ta biya, ko wannan buƙata ta biya, athbata Allahu ta'ala qadamahu yawma tazillul aqdami. To Allah zai tabbatar da dugadugansa, ƙafafuwansa, ranar da ƙafafuwa suke darjewa, ma'ana akan siraɗi. Idan aka zo kan siraɗi, to nan ne za ka ga yadda mutane suke waftawa suna faɗawa cikin wuta. Akwai wa'inda ba wai sai an wuce wutar ba ma an zo hisabi, tun akan siraɗi wani za ta cire mishi hannu, dama mayaudari ne, dama maƙaryaci ne, dama maha'inci ne, dama kaza, dama kaza, dama kaza. Mutane za su rinka darjewa suna faɗawa cikin wuta. Siraɗi ɗin nan ya fi sililin gashi rashin kauri. Za a gifta shi tsakanin jahannama da aljanna, wato tsakanin wuta da aljanna, sai kowa ya bi ta kanshi sannan mutum ya je aljanna. Sannan kuma cikin duhu, gada ce za ka hau cikin duhu. Kaga kuwa ai dole a me? Dole a rikita cikin wuta. Dama da kaga mutum ya haye, to aikinsa ne na duniya, shi ne zai zama masa haske. Wani za ka ga ya wuce kamar walƙiya, wani ya wuce kamar me? Kamar tsuntsu, wani ya wuce kamar wanda yake kan doki fit ya wuce, wani ya wuce kamar wanda yake kan jaki, wani ya wuce kamar wanda yake tafiya laɓaɓai laɓaɓai haka, wani ya wuce yana jan ciki. Kowa gwargwadon aikinsa, gwargwadon wucewar da zai. Wani kuwa ba ma maganar wucewa. Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya thumma nunajji alladhina ittaqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce babu wani a cikin ku face sai ya tusga ma wutar jahannama, ma'ana sai ya bi ta kanta. Wasu kuma suka ce sai ya bi ta kusa da ita. Wato wannan wani hukunci ne da Ubangiji ya riga ya yanke, ya buga wa stamp. Amma kuma daga baya za mu tseratar da wanda suke masu taƙawa, mutanen kirki, sannan za mu bar azzalumai a ciki suna gurfani. Allah ka tsare. Na haka da yawa wayanda suka cuci al'umma, suka zalunce su, wallahi in aka je lahira ba su ma wuce siradi, da su wuta za ta yi lomar fari. Wa inna su alkhuluqi, kaga munanan ɗabi'u, kaga halaye marasa kyau, la yufsidal amala, wannan na ɓata aiki. Duk sallarka, duk karatun ƙur'aninka, duk azuminka, duk nafilarka, in dai ya zamanto baka da kyawawan ɗabi'u tsakaninka da al'umma, to wannan zai rusa duk wannan aikin, ba zai yi tasiri a ranar tashin alkiyama ba. Kama yufsidul khallul asala, irin yadda giya ko tsimi wanda aka yi sa da inabi, wanda ya fara canzawa ya zama kamar giya, yake ɓata zuma. To haka munanan ɗabi'u da halaye marasa kyau, yaudara, ha'inci, ƙarya, zalunci da sauransu suke rusa ayyuka masu kyau. Ɗan uwa musulmi, idan muka kalli irin wa'innan hadithai sai mu gane ashe musulunci wato wani addini ne wanda yake kira zuwa ga taimakekeniya, yake kira zuwa ga unity and harmony. Abinda musulunci yake kira kenan koyaushe, haɗin kai, taimakekeniya tsakanin juna, tausayin juna, agaza ma juna. Domin Allah ta'ala ya ƙaddara rayuwa, bai yi mutane iri ɗaya ba. Not all fingers are equal. Za ga yatsunka wani ya fi wani tsawo. To irin yadda Allah ta'ala ya halicce su a haka, to haka Allah ya halicci mutane. Wane yana sama da wane, wane yana sama da wane, wane yana sama da wane. To sai a zo a haɗu, sai a rayu tare, domin kowa yana da role da zai iya play wajen ciyar da al'umma gaba, in dai yana akan fitra da Allah ya halicce shi da ita. Sai fa in ya canza daga asalin halittarsa ya koma wani abu daban, to sai ga yana kashe mutane, yana jiwa mutane ciwo, yana raunata mutane, yana mutane sata, yana kidnapping. Wannan ba shine asalin abin da aka halicce shi akai. Asali an halicce shi ne don ya bautar Allah, kuma ya kasance yana da impact, wato yana da wani productivity shi kansa, ga kansa da kuma sauran al'umma. Da haka babu wanda ya fi matsayi da daraja a wajen Allah sama da wanda yake taimakawa al'umma. Ya taimaka ma wannan, ya taimakawa na kusa, ya taimakawa na nesa. To wannan sakamakon da zai samu a ranar tashi alkiyama, wallahi da za ka tare masallaci baka irin wannan aikin nasa, baka samu shi. Sai fa in kai ma ka haɗa biyun, wancan abin da yake yi kana yi, kuma kai ma ka tare masallaci. Sannan kuma a lokaci ɗaya shi kila bai tare masallaci ba. An gane? Amma yana zuwa ya tare, to shikenan kuma sai ya zo ya wuce ka. Kuma kowane ɗan adam, ba wai dole sai mai mulki ko mai sarauta ko mai dukiya ba ne. Kowane ɗan adam zai iya zama mai amfani ga al'umma. Kowane ɗan adam. Kai ne kana tafiya sai wani ya tsayar da kai ya tambaye ka, da Allah ina waje kaza, sai ka ce masa okay, ai kaza kaza ne. Alkhairi ne, lada zaka samu. Yana ƙoƙarin cike wani abu sai ya tambaye ka, da Allah kaza, sai ka nuna masa, lada za a rubuta maka. Yana ƙoƙarin ɗaukar wani abu ya ɗora a kan dabbarsa ko a saman kansa, kaga yana buƙatar taimako, ka taimaka masa, Lada za a baka. Duk wani abin da yake taimako ne ga ɗan adamtaka, to wannan abin yana zama lada. Ma damar ka tsarkake niyya, sai fa in kai ne da wata manufa, kana you are waiting for return, to wannan kuma is something different. Amma ma damar kayi kana mai nufatar Allah, to kai kuwa sakamakonka a wajen Allah na musamman ne, na daban ne. To amma kuma abin da muka rasa kenan a cikin al'umma, ko mu ce abin da ya ƙaranci kenan a cikin al'umma, taimakon juna, agazawa juna, abin da ya ƙaranci kenan. Ba ma wai kai da kake kuna sallah masallaci ɗaya ba, ko kuna makaranta ɗaya, ko kuna kaza kuna kaza, ƴan uwan shi ma ba su samu taimakon shi ba yadda ya kamata, to ballantana kai ka sa rai in dai ba karambani ba, ko ba haka ba? Da haka sai ga mutumin da ya kamata a ce an taimaka mawa, taimakon ya gagara da sauransu. Allah ta'ala ka yaye mana. Su irin wa'innan su ne koyarwa ta musulunci, kuma su ne koyarwa ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma da wannan ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gagari duniya, ya gagari duniya, saboda wani abu ne wanda dama haka ya kamata ɗan adam ya kasance. Idan har dabbobi za su rinka taimakawa junansu, to ta ya ɗan adam da yake da hankali ba zai taimakawa ɗan uwansa ba? Taya? To amma sai muka waye gari, madadin mu taimaka ma juna, sai dai kuma na sama su toshe na ƙasa. Kuma su ma fa na ƙasan azzalumai ne fa, su kansu in suka samu dama cutar za su. Domin yanzu in ka ce kawo mutum 10, duk cikin mutum 10 in kai mu'amala da 10, takwas sai sun cuce ka, ko bakwai. Masu ƙaramin ƙarfin talakawa da in kai mu'amala da mutum 10, to da wuya ka samu guda uku wanda za su riƙe maka amana tsakani da Allah, ko masu ƙaramin ƙarfin. Ashe kaga su ma ɗin ba a bar su a baya ba. Tara ce ke dukan 10. Wani abokinmu yake cewa masu kuɗi sun rasa talakawa da za su yi mu'amala da su, su kuma talakawa sun rasa masu kuɗi da za su yi mu'amala da su. Domin tsoron tsoro ake ji, tsoron tsoro ake ji. Amma an ba haka ba, yanzu ka kalli halin da ake ciki a ƙasar nan, kai ka san ka ce wai ba kuɗi, ba ka dai da su kawai. Amma akwai masu kuɗi, kai dai ne baka da su. Akwai wanda ko a jikinsa bai ma san ana wata matsala ba. To amma za ka tambaye shi, shi kan shi bai san adadin abin da ya mallaka ba, amma mutum nawa ya sama ma wata hanya ta rayuwa, mutum nawa ya tallafa ma. Ɗazu na ga Malam Abubakar, ɗaya daga cikin limamai, ya tura wani, ya yi forwarding wani rubutu haka a group ɗin masallaci. Tambayoyi ne: me yasa musulmi ba su iya gina asibitocinsu private? Me yasa musulmi ba su da wadatattun makarantu nasu na kansu? Me yasa musulmi ba su da bankuna? Me yasa musulmi ba su da gidajen mai? Ƙara ma wannan ka ce da riƙe lalura ne, in ka zo arewa za ka samu. Me yasa musulmi ba su da adadin jami'o'i masu yawa? Tambayoyi ne ga su nan, tare da cewa kuma muna da musulmi masu dukiya, ƙwararru, gogaggu da sauransu. Amma me yasa? Me yasa musulmi kullum sai dai su yi bara a masallaci, while sauran addinai ba haka suke ba? Me yasa? Da za a ce kowane masallaci in mutum ya zo sallah ranar Juma'a ya zo da ₦50. A cikin karatun na ga wani statistic cewa idan a Birnin Kebbi a ce akwai mutum 500,000 da suke yin sallar Juma'a a sati gaba ɗaya misali, to idan kowa zai ba da ₦50 za a tara miliyan 40, 40 million duk Juma'a, 40 million. Amma kowane masallaci za ka ga kashi 98 na masallatanmu sai an yi bara. Su talakawan masu ba da ₦50-50 ɗin da 20-20 da a ce an ce su bayar, ba za su bayar ba. In wani ya ba da, wani ba zai bayar ba. Su ma masu kuɗin da suke da damar da za su iya ɗaukar nauyin masallacin ba za su ɗauka.
Sai dai kullum a ta yawo da kwando ana neman fi sabilillah, saboda me? Babu haɗin kai. Masu ba da gudunmuwa za ka ga 'yan kaɗan ne. Allah ta'ala ka ba mu ikon gyara. Malin ya ce, inna mujarrada an taqdi li akhika hajatan qad la yastaghriqu ada'aha ahyanan nisfa sa'a. Wato ka dai biya ma ɗan uwanka buƙata, wasu lokuta lokacin da kake buƙata bai fi 30 minutes ba, minti 30 kawai. Amma idan kai haka, wato shi malam yana imagining buƙatar da kila sai ka tashi ka je waje kaza, ka je kaza. Amma in ba haka ba, akwai buƙatar da zaka biya masa baka wuce minti 2 ba. Ko ba haka ba? Minti 2. Yaron shi ne gashi can asibiti zai mutu, bai da kuɗin magani. Kai kana da dama kawai ka tura mashi, an wuce minti 2? A'a, a unguwa kai ka fahimci cewa wannan yana da buƙata, sai ka tallafa mishi da sauransu. Yace fa innahu yusajjalu laka biha thawabu itikafi shahrin wahid. To wannan buƙatar da zaka biya masa a cikin minti 30 kacal, ko ni in ce ma cikin minti 1 ko minti 2, za a rubuta maka wato ladar itikafi wata ɗaya. Ladar itikafi wata ɗaya. Kamsa tahtaju min mujahadatin lin nafsi bi ta'til a'malika al-khassa. Wani tsawon lokaci kake buƙata ka yi yaƙi da kanka, ka yaƙi zuciyarka, ka iya convincing ɗin kanka, ka bar duk ayyukanka wanda za ka zo ka tare masallaci ka yi wata ɗaya kana itikafi? Ai sai ƙoƙarin gaske. Ba fa inda za ka yi itikafi da mun san ba a fita in ba lalura ba. Ba a fita. Ba za ka ce ka yau bari in ɗan je ofis ba, ko bari in ɗan je shago na in dubo. Ba zai yiwu ba. Kana nan ai ta bautar Allah. Magana ka shiga Facebook kana itikafi, a ba daga sai kake ba. Ko ka buɗe YouTube kana kallo, ba itikafi kake ba. Virtual itikafi kenan. Ko ba haka ba? Domin ka yi restricting ɗin kanka a waje ɗaya, amma kuma virtually you are everywhere. Kaga ba ƙaramin abu ba ne. Wa baqa'uka habisul masjid 30 yawman, a ce ka tsaya ka tabbata ka tsare kanka har kwana 30, imma zakiran lillahi, ko dai kana ta ambatan Allah, aw sajidan, ko kana ta sujuda, aw qari'an lil qur'ani, ko kana ta karatun qur'ani. Walakin amma fa khilala daqa'iqin ma'dudatin, cikin ƴan ƙanƙanin mintuna, tanjizu fi hali akhika hajatahu, da zaka biya ma dan uwanka buƙatarsa, aw tas'a fi hali armila, ko ka yi ƙoƙari wajen fitar da wata wadda aka mutu aka barta da yara cikin matsala. Sa yusajjalu fi sahifatika ka annaka atakafta sanawatin adida. Za a rubuta maka a littafin rahoton ka na ayyukan alkhairi kamar kayi shekaru da yawa kana yi itikafi. Fa kam sanatin lam tahyaha ko lam tuhyi lam tahyaha, shekara nawa ce wadda baka rayar da ita ba fil waqi'i, ko kuma fa kam sanatin lam tuhyaha, shekara nawa ce wadda ba a rayar da ita ba, ba a rayar da kai ita ba, shekaru nawa ne da ba a rayar da kai su ba, amma kuma wa'inda wato fil waqi'i sayusajjalu laka thawabuha, wanda za a rubuta maka ladarsu. Idza sakharta jaza'an juz'an min waqtika, idan ka sadaukar da wani kaso na lokacinka li khidmati ikhwanika almuslimin, domin amfanar da yan uwanka musulmi. Wato idan ka zamana ka yi sacrificing wani ɓangare na lokacinka, to sai a riƙa rubuta maka ladar dubun dubata shekarun da baka rayu ba a duniya. Da yan baka samu wato Opportunities ba da za ka ma iya yin wannan daɗewar, ballantana kuma har kai wani aikin alkhairi da za a rubuta maka lada. Domin ko mutum ya daɗe ba sai ya yi aikin ba za a rubuta lada, to bai yi ba. Innal muwaddifa alladhi yuqabilu al-jumhura wa huwa ala maktabatihi liyakhdumahum wa yanjiza lahum mu'amalatihim. Kaga mutumin da yake aiki a library ko a wajen sayar da littafai ko wani abu da mutane suke da buƙatuwa zuwa gare shi na amfani, wanda yake receiving na dandazon mutane da yawa. A'a, ɗan kasuwa ne, a'a, mai sayar da magani ne, a'a, kaza ne, yana amsar mutane, kuma yana ji a ransa cewa shi ba wai kuɗi ba ne kawai a ransa, a'a, zai yi ne don ya taimakawa al'ummarsa, sannan kuma shi ma ya samu abin da zai iya rufa ma kansa asiri. To law istahdara hadha alhaditha wahtasaba amalahu, da a ce zai riƙa halarto da wannan hadithin a zuciyarsa, sannan kuma ya nemi lada a wajen Allah, ya nemi lada a wajen Allah. Shine misali mutum sai ya ce, ka ƙasar nan mu dai musulmi an bar mu a baya, bankunan mu nawa na musulunci, sai ya samar da bankin musulunci. Amma a ransa ba wai kawai ribar ba ne kawai yake kallo, a'a, na farko ya san cewa in ya samar da wannan za a rage rashin aikin yi, ko ba haka ba? Domin ko dai mutum 200 aka ɗauka aiki, ai an rage mutum 200 ɗin nan, aƙalla za ka samu mutum 300 suna samun wani abu ta ƙasansu. Aƙalla dai mutum duk rowar shi, mugu marowaci, ai matarsa dole ya bata, ko ba haka ba? Matarsa, ɗansa masu yi mashi aiki, duk rowarsa a ga ta mugunta da zalunci wajensa. To an doke shi aiki, an ba shi aiki, yana samun albashi, aƙalla zai ciyar da kansa, zai ciyar da matarsa, zai ciyar da ɗansa da mai mashi aiki. Ba dai ƙarshen ruwa kenan ba? To ai an dai ƙaru da shi. Da haka in guda 200 ne, to kusan kana ɗaukar mutane kusan ɗari nawa, wato wajen 500 za ka ce kenan ko? Ƙaranci. 800 ko? To 800. A'a, wai mu me yasa musulmi ba mu da makarantu na zamani wadatattu? Ka kalli Abuja yadda take, makarantunmu guda nawa ne wanda namu ne? Za ka ga limami yasa na zuwa makarantar da sai dai a sa mini skirt, in ta je sai dai ta cire ɗan kwali. Ba inda kuma aka ce karatun boko sai an yi wannan. Amma yana ji yana gani haka, gashi da kishin musulunci, gashi babban mutum, amma yana ji yana gani yarsa dole ta sa mini skirt ta je makaranta. Saboda me? Babu haɗin kai da za a iya yin wannan, kuma tare da cewa akwai wanda za su iya yi. Dole ya kai ta inda za a ce ta rintsa idanta in za ta ci abinci, a koya mata. Just of recent, last 3 months, da ni da wani abokina muka je muna wani survey haka nan wajajen Area 3. Sai muka shiga wani lungu da ka wuce ewa ya shafa, ka wuce gada ɗin nan, nan Area 3 kenan ko me, wannan junction ɗin da ya shiga.